Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda a ɓangaren mama tun da ‘yar tsana ta barta take kuka, ta yi kuka kamar babu gobe. Ta yi nadama akan turbar da ta ɗora yarinyar, haɗe da kasa riƙe ta da ta yi, ta mata tarbiyya ta gari tun tana ƙarama, duk da tana shegiyar. Tabbas duk abin da ‘yar tsana ta zama ko ta aikata, haƙiƙanin gaskiya laifinta ne. Ta tuna baya lokacin da yarinyar ke ƙarama, kullum cikin kukan yunwa haɗe da na wahala. Yayin da bayan idonta take cinye kazar ta guda ta kora da lemanta masu sanyi, ta ajiye ‘yar sandararren ƙosai babu yaji da koko mara siga. Tam, yau gashi larura ta same ta, kuma ‘yar na da halin taimaka mata amma ta ƙiya, saboda muguwar turbar da ta ɗora ta a kai. Misalin ƙarfe 4 na rana, su Gagarau suka yi ma gidan Malam Isa mai kayan miya dirar mikiya, inda suka yi zuga mai yawan tsiya, dan gidan taf yake da ‘yan daba. Yayin da wasu suka tsaya a waje don babu wajen tsayawa a gidan. Kujerar da Baba ke zama Gagarau ya zauna, yayin da ya aika wasu su je su taho masa da Baba da ke wajen sana'arsa ta kayan miya. Suwaiba ta rasa abin yi ganin wannan gwarzayen ‘yan daban gidanta, sai tula idanuwa take yi waje. Yayin da tsoro fal a ranta tana fatan Allah ya sa a gano Baba cikin sauƙi, kada a ce ya tafi kasuwa. Akai aka ɗoro Baba sai faman zage-zage da halbe-halbe yake, aka sauke sa, amma wanda ya ɗauko sa ko gezau bai yi ba, bare tunanin sauke sa. Sai da suka ƙaraso cikin gidan aka dire sa. Cikin sauri Suwaiba ta ɓoye bayansa tana faɗin, "Mai gida, wai me ya haɗa ka da ‘yan daba suka dirar mana cikin gida galleliyar ranar nan?" Tam, ke yanzu in kin tambaye ni wannan shirmammiyar tambayar na baki wace ansar? Kina dai kallo har teburin sana'ata suka je suka saɓo ni aka kamar ɓarawo, alhalin ban ma taɓa gamuwa da su ba, cewar Baba cikin mita. Ku rufe mana baki, mu ba cece ku ce muka zo ba. Oga, ya za a yi da su ne? Cewar tsigaggen tsigigin saurayi, amma kallo ɗaya zaka masa ka san tsiya na taf cikinsa. Gyara zama Gagarau yayi sannan ya ce, ba tare da ɓata lokaci ba, kuɗi da ka daɗe kana tarawa muka zo amsa cikin kwanciyar hankali, ba sai mun yi tsiya ba. Ka ɗauko ka bamu, ya faɗa yana zugar tabar wiwin da ke hannunsa. Tab, banda abunku kuna manyan 'yan daba haka, me zai sa ku zo wajen mai kayan miya neman kuɗi bayan kun san kullum cikin neman na bawa iyali suke? Bakin salati ya kai bakin salati miki, ya ƙarashe kamar sabon maraya. Kai, ku farka min cikin matarsa yanzun nan, cewar Gagarau yana ƙara ɗaure wannan fuskar tasa. Kamo Suwaiba suka yi tare da fiddo wata zabgegiyar sabuwar wuƙa wadda ake wa laƙani da bawa jini bayani, sai sheƙi take da ɗaukar ido. Ganin babu sarki sai Allah, ga mugun mijinta ya kasa cewa komai sai haƙuri da yake ba su, su kuma ba su da alamar saurarar sa, ya sanya ta ce cikin ɗaga murya, "Wallahi na san inda kuɗin suke, mu je na rakai ku ku ɗauka," cewarta da aka riƙe aka saita wannan wuƙa kan cikinta. Suwaiba, karki min haka, wallahi muddin kika nuna musu a bakin aurenki, cewar Baba cikin kiɗimewa. Sosai Suwaiba ta yi mamakin sa, dan bata yi tunanin son kuɗinsa zai sa har yana gani a kashe ta ba a matsayinta na matarsa. Bata tanka masa ba, ta raka su can cikin ƙuryar ɗakin inda wani rusheshen banki na ƙarfe yake, an ɓame sa da babbar kwaɗo. Tunda aka fito da bankin idon Baba ke tsiyayar ƙwalla, ya kasa cewa komai sai faman gyaɗa kai yake yana hawaye. "Ina mukullin?"
Cewar Gagarau yana kallon Suwaiba. Cikin kiɗima ta hau rantsa-rantsa, ta ma rasa cewa komai sai rantsuwa da take zabgawa. Ke faɗa min abin da na tambaye ki, ya daka mata tsawa. Yana wajensa, ta faɗa cikin in'ina wadda take nuna tsoro haɗe da nuna baba. Ba mu mukulli, cewar Gagarau. Ban san inda yake ba, ni ma shekara 10 da ɓatansa kenan, ya faɗa yana jan majina. Ganin da alama gaskiyar baba bai da mukullin, ya sanya su Gagarau ɗauka haka suka wuce. Kururuwa baba ke ta yi kamar mace, ya yi sharkaf da gumi da majina, ga ruwan hawaye. Suwaiba da ke kusa da shi ta zabga uban takumi, ya kalla ya ce, Allah ya isa tsakanina da ke Suwaiba, na fi shekara 20 ina tarin kuɗin nan, Saudiya zani sauke farali. Amma kika nuna musu inda taro na yake, suka ɗauke ko biyar ba su bar min ba, ya faɗa yana sharta majina. Mai gida, haka ƙaddara take, shi yasa aka ce mumuni ya karɓi ƙaddararsa, walau mai kyau ko mara kyau, ta faɗa cikin kwantar da murya. Ƙaddarar ubanki Suwaiba, wallahi kin yi kaɗan ki gayan ƙaddara, billahi lazi gidanku zaki, ya faɗa yana watsa mata harara, ido jage-jage da hawaye. Kaga wallahi har raina ka bani tausayi, zan zauna da kai ko da baka da komai yanzu. Allah ya maido mana da mafi alheri. Ta faɗa tana matsawa kusa da shi. Allah ya isa Suwaiba, wallahi sai kin tafi, na sake ki saki uku. Ki je Allah ya saka min cutan da kika yi mai, ya faɗa yana goge ƙwallarsa haɗe da shashshekar kuka. Kaga malam, ba fa wai dama son ka nake ba, dan kuɗin ka na aure ka, to yanzu sun ƙare, na yi niyyar sadakatu jariya na zauna da kai, kana neman ka mun wulaƙanci har da wai saki uku. To yanzu kai da ka sake ni asarar waye ne in ba taka ba? Yanzu za ni gida, zuwa gobe a zo a fara kwashen kayana. Wawan banza, soku, cewar Suwaiba tana miƙewa tare da yin ɗaki ta yafo gyalenta ta yi waje. Tabbas ni wawa ne yanda ta faɗa. Ni dai bani da komai har da mata saki uku. Allah ka saka min wanda suka min wannan aika-aikar, ya faɗa yana ƙara sautin kukansa. A ɓangaren Salisu, abin duniya duk ya ishe sa, ya rasa inda zai sa kansa, yunwa, ƙishirwa, ga kansa da ke ta zabga uban ciwo, ga uwa uba zawon da ya ishe sa da wari. A zuciyarsa kam fal tunanin dukan laifin da ya aikata ma shugaban Tiros yake, amma dai ya fi zargin wanda ya saka masa hannu, komi nasa ya lalace ne ya ƙara turo masa su Tiros. Zuciyarsa ya fi zargin Ashana, abokin hamayyarsa, kuma ya ƙudiri niyyar muddin ya fita sai dai a yi ɗayan biyu, ko shi ko Ashana. Gagara, a je a taho min da Salisu yanzu. Na faɗa ina latsa wayata ba tare da na ɗago na kalle sa ba. An gama shugaba, ya faɗa yana ficewa. Tunda aka shigo da Salisu idonsa ya sauka a kaina, wasu hawaye suka dinga zubar masa, wanda ina da tabbacin na nadamar abin da ya yi min ne. ‘Yar tsana, dama ke ce kika aikata min haka? Ya tambaya cikin mamaki, ruwa na ci gaba da zuba daga idanunsa. Salisu, ka yi nadamar abin da ka yi min ba? Ka tuna wulaƙancin da ka yi min a lokacin da nake neman taimakonka? A lokacin da ban san kowa ba, ban saba da kowa ba sai kai? A lokacin da na fifita ka sama da iyayen da suka haife ni, kai ka shigo da ni bariki, kai ka karɓi budurcina, sannan kai ka wulaƙanta ni a lokacin da nake buƙatar taimakonka. A da kai ne kake murza kambun, a yanzu fa Salisu? Na tambaya ina zuba masa idanuna masu kwallin sihiri, wanda na san baya aiki a kansa. Cike da jarumta ya kalle ni, ya taɓa baki, sannan ya yi murmushin gefen baki ya ce, wallahi da na san ke ce ba zan tada hankali na irin haka ba. Tom, ke yanzu da kika sa aka kawo ni nan, me kike nufi da ni? Na san ba za ki yi gangancin min wani banzan hukunci ba, ya faɗa yana kallon ƙwayar idanuna, leɓɓansa ɗauke da murmushi. Cikin zafin zuciya, Gagara ya nufo sa zai doke sa. Cikin sauri na ɗaga ma Gagara hannu na ce, bar shi ya faɗa abin da yake so. Na yi murmushi na sake duban Gagara na ce, yanke ma kanka hukunci da kanka. Murmushi ya ce, wani hukunci ne ya wuce ba wanda kika yi min ‘yar tsana? Ya faɗa har lokacin idanunsa na cikin nawa. Murmushi na yi na ce, mallaka ma ƙungiya duk abin da ka mallaka, ka tafi da guda da ranka. Na faɗa ina shafa gefen fuskarsa. Murmushi yayi ya ce, ku kwance ni. Alamu na yi ma Gagarau da a kwance sa. Wayarsa ya ciro ya fara danne-danne bayan ya karɓa account number ƙungiya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya tura miliyan 15 daga UBA, miliyan 4 daga First Bank. Sannan ya miƙe yana murmushi ya ce, ‘yar tsana, kina bani tausayi. Na baki kuɗin nan ba don wani dalili ba, Sai dan tuban da zan yi na koma ga Allah. Tabbas na san yanzu duniya ta min tsirara. Ko ban koma ga Allah ba, gararan banza zan dinga yi, na ƙare a bola. Ke ma ina baki shawara, ki koma ga Allah ki samu miji. Cikin zafin nama na wanke sa da mari na ce, kai har ka san Allah mai fuska biyu, Zulwa Jahaini, Fir'auna kawai, za dai ka tuba, saboda 'yar tsani ta shigo rayuwarka kuma za ta hana ka rawar gaban hantsi. Kai zaka ce na yi aure, ubanka zan aura Salisu? Na tambaya ina huci, sai ka ce ya zagi iyayena. Ko da yake ni kam ko zagin sa yayi bani da damuwa, kawai dai maganar tuban ta ɓata rai. Dan wallahi na fi son ganin kowa ya zama ɗan iska yanda ko wutar ce mu shiga da aukin mu. Na barki lafiya. Zan ci gaba da nema miki shiriya, ya faɗa yana miƙewa da niyyar ficewa. Cikin sauri na ce, dakata, ina da magana da kai. Shiga can, ka jira ni. Na faɗa ina masa nuni da ɗakin da ke kallo na. Gagarau, kawo masa kayan sawa, na faɗa. Salisu bai kula ni ba ya shige ɗakin. Bayan mintuna ƙasa da 15, Gagarau ya dawo da sabbin kaya, jeans ne da shirt. Karɓa na yi, na yi ɗakin Salisu. Bayan na yi sallama, na sallami 'yan duba na. Zaune na tadda sa kan gado, jikinsa sanye da babban towel. Ban kula sa ba na miƙa masa kayan. Bai kula ni ba ya amsa ya koma toilet. Me yasa kika tsayar da ni ne? Ya faɗa bayan ya fito. Yana zama bayan fitowar tasa. Ƙura masa ido na yi, ina tunanin zai iya taimaka min ko ba zai iya ba. Can na tattaro jarumta na ce, Salisu, taimako ɗaya za ka min, daga nan na fitar daga rayuwarka har abada. Na me? Ya tambaya a daƙile. Malamin da ya baka kwalli za ka haɗa ni da shi. Na faɗa cikin sanyin murya don ya taimaka min. Murmushi ya saki na 'yan duniya ya ce, yau watansa 2 da mutuwa. Tashin hankali, rikici, ruɗani, duk su suka dabaibaye ni da tsayuwar ƙwaƙwalwa. Duk su ne suka ziyarce ni da na ji furucinsa, don na san bai cika ƙarya ba. Cikin tsananin tashin hankali na ce, ka taimaka min, in je na tado sa daga kabari? Ya tambaya cikin shaƙiyanci. Rasa abin da zan yi na yi. Duk wata nutsuwa ta ɗauke min na ce, ya zan yi ne? Ɗaga kafaɗarsa ya yi tare da taɓe baki ya ce, zan iya tafiya? Ban kula sa ba, don ban san me zan ce masa ba. Haka ya fice ya bar ni da mugun jimami. Tabbas ina cikin mawuyacin hali, dan na san kwallin nan ne rufin asirina. Ganin lokaci na ƙure min ya sanya na fashe da kuka takaicin mutuwar boka. Bayan na gama shan kuka na miƙewa na yi don wanke fuskata haɗe da shafa kwallina, don a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Bayan na gama wanke fuskar, wani babban mugun al'amari da ya ƙara rikita ni shine ɓatan kwallina, domin sama ko ƙasa na rasa sa. Na zubar da duk komi na ɗakin amma sam babu. Zama nayi na rafka tagumi a ƙasa ina ta saƙa da warwara, dan na san Salisu ya yi nasarar tafiya da kwallin, kuma sarai na san tantirin ɗan iska ne, ba za ya dawo min da shi ba. Na haka gara na samu na hukunta Sultan kafin na kwashe dukiya mai yawa na yi gaba tun asiri bai tonu ba. A ɓangaren Salisu, tun da ya fito daga gidan ya buɗe kwarton kwallin ya tsiyayar da shi a wani wawa keken kwalbati, sannan ya jefa kwarton shi ma ciki ya haye a daidaita bayan ya yi min fatan shiriya. Gagarau, maza ka nemo min Sultan. Da na saka bin al'amuransa, a yau nake son ku kawo min shi. Na faɗa cikin dakiya. Wani mugun kallo da na ga Gagarau ya watso min shine ya kusan tarwatsa zuciyata. A lokacin dai sai ya canza min tamkar ba shine yaro na ba. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma yanayin da ya shigo ya ɗauke ya dawo yanda yake da ya ce, an gama shugaba. Sannan ya yi murmushi abin da bai taɓa batun haɗuwar mu da shi ya fice ya bar ni da tunaninnika na sauyinsa. Misalin ƙarfe 4 na yamma suka dawo. Jin ƙarar buɗe gate ɗin ne ya sanya na gane isowarsu. Cikin takun isa da jin kai da ya zame min jiki na fito daga ɗakin na shigo falon, amma mai Sultan na gani zaune kan three-seater yayin da hannunsa ke riƙe da kofin giya. Ga su Gagarau sun baibaye sa, sun zauna a ƙasa kamar sarki da fadawansa. Wani tafi da ya ƙara ruɗa ni suka fara saki suna ɓaɓɓaka dariya. Miƙewa Sultan yayi ya nufo ni yayin da ni kuma na zama mutum mutumi. Zagaye ni Sultan ya fara yi yana tafi haɗe da dariya ya ce, kin yi ƙoƙari shugaba, kin yi playing da kyau well, kin yi tunanin ana cin galaba akan Sultan ne? Bari ki ji. Ni nan ko aljani yayi kaɗan ya ja da ni. Gaskiya fa na ga ƙoƙarin ki dan kin tara min dukiya da yawa. Yanzu the game is over.
Tashin hankali sabo shi na shiga. Idan na fahimta, Sultan shine shugaban su Gagarau. Amfani suka yi da ni, ya buga ƙwallo da ni, ni ina neman makasarsa. Ashe zagaye nake da yaransa suna min ƙaryar biyayya. Suka yi ta amfani da ni suna kwasar dariya, ashe haukana nake ba kwalli ke aiki a kansu ba. Ashe wasa suke bugawa da ni da ubangidansu. Cikin jarumta na ce, "Kana nufin kai ne shugaban ƙungiyar nan?" Murmushi ya yi sannan ya shafa gefen fuskata ya ce, "Ƙwarai da gaske 'yar tsana, kin fahimta da kyau. Yanzu za ki iya ficewa, ba zan miki komi ba, tunda kin tara min dukiya da yawa." Tabbas na yi ganganci domin duk wani kuɗi na na ƙarar da su wanda suke account ɗina da sunan gyaran ƙungiya. Kuma a tunanina kuɗin asusun ƙungiya nawa ne, shi yasa ban taɓa damuwa da maida kuɗi asusuna ba. Wasu hawaye masu mugun zafi ne suka zubo min. Ban tanka ma kowa ba, na shiga ɗaki na tattaro duk kayana yayin da hawaye ke ci gaba da zuba daga idanuna. Na san ban isa in yi jayayya da Sultan ba, domin ni shaida ce kan rashin imanin yaransa. Su farka ma mutum ciki ba wani abu ba ne a wajensu. Tabbas duniya bata da tabbas, rigar aro ce, dan duk manyan kuɗaɗen da na riƙe a yau bani da ko cikakkiyar 20,000 ta kaina. Haka na fito ban kalla kowa cikinsu ba, na nufi ƙofa. Dariya suka ɓaɓɓake da ita, amma ban ji muryar Gagarau, Sultan da Damisa ba. Ban jiyo ba na saka kaina na yi waje. Har na kusan ƙofa na jiyo muryar Damisa yana ƙwala min kira. Ban juyo ba na tsaya ina sharar ƙwallon da ke zuba daga idona har ya ƙaraso. "Maryam, ki yi haƙuri. Tabbas na san ba mu yi miki adalci ba, amma ke ma baki yi ma kanki adalci ba. Maryam, lokaci bai ƙure miki ba. Ke mace ce, kina da ƙanƙanin lokaci ne, ki yi aure ki zauna gidanki shine darajarki. Ina miki fatan alkhairi." Ya faɗa yana kamo hannuna tare da bani wani ƙaramin akwati. Ban kula sa ba, haka shi ma bai ƙara ce min komai ba yayi ciki. Napep na tsaida na shiga, hawaye na ci gaba da zub. Na ci gaba da kukana. Buɗe akwatin da Damisa ya bani na yi. Nan na ga wasu kuɗi ne danƙare 'yan dubu-dubu sosai. Na ga mai Napep na zabga gudu, gashi yana ta lulawa da ni can wani wuri har mun kusa barin cikin garin Kano. Mun fara nufar jeji. Hankali na ya matuƙar tashi, dan yanzu sosai nake tsoron mutane. A wajen wata tafkekiyar bishiya ya tsaya, sannan ya fito da wata wuƙa sabuwa fil ya nuno ni. Ban wani tsorata ba, dan na san ba za ya wuce idonsa ya sauka kan kuɗin da ke wajena ba ne ya yi min haka. Don haka na ƙara buɗe akwatin da yake danƙare da dubu-dubu, na zari bandir guda na saka a handbag ɗita. Na fito ina ƙoƙarin sauko da akwatin kayana ya daka min tsawa. "Duka komai zaki bar min, jakarki kawai sai bandir ɗin da kika ɗauka na baki." Ban ce masa ƙala ba na fita, shi kuma ya ja a daidaitarsa ya koma. Na kusa minti 30 duk motar da ta zo wucewa cike take. Bayan kamar minti 40 da mintuna da sakanni na samu mota na shiga. Mintuna kamar 30 muna tafiya muka dakata, kasancewar 'yan kwana-kwana da motocin da suka tsaya saboda gobarar da aka yi da tankar man fetur da kuma a daidaita sahu. Mun daɗe a wajen kafin muka ƙarasa don ganewa idonmu bayan an kashe wutar. Komai ya zama gawayi, don har ta gawawwakin ba ma a gansu ba. Idan ba ƙarya na yi ba, tabbas murfin akwatina na gani cikin adaidaitar, duk da komai ya ƙone, amma tabbas wani ɗan sashi na nan bai kama ba duka. A hankali na ƙarasa wajen adaidaitar, na taɓa ƙonannen akwatin. Cikin sa'a kuwa na gan wani yanki na abaya ta wanda shi ma bai gama ƙonewa ba. Sannan wannan abu ba ƙaramin tada min hankali yayi ba. Lallai duniya abar tsoro ce. A tarihi na ranar yau kaɗai ta isa ta yi wa mutum hankali. Tau, na wayi gari sarauniya cikin daula, na yi ma Salisu rashin mutunci tare da ƙwace mai komai nasa, ni ma Sultan ya yi min, haɗe da amintattuna su Gagarau. Damisa ya bani kuɗi, mai adaidaita ya min fashi. Tau, gashi ya mutu ya ƙone, daga shi har kuɗin. Lallai duniya abar tsoro ce, rigar aro ce, kamar ba mai Napep ɗin ba ne ya ƙwace bai ji tausayina ba a lokacin. Tau, gashi an shafe da labarinsa, don ko kalarsa ba a sani ba, sai ni da na ga kalar tasa, don ya zama baƙin gawayi. Jin an dafa ni ne yasa na tsagaita da kukan da nake yi. A hankali matar da nake kusa da ita a cikin motar da na shiga ta ce, "Ki taho mu tafi, za mu wuce." Binta na yi na shiga muka isa. Amma kuka na bai tsaya ba har muka shiga garin Kano. Wai ni Suwaiba, Duk rubutun da malam ya yi miki amma Isa ya sake ki har saki uku, cewar mama tana riƙe haɓa. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.